Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya shekara 15 yana wa'azi, Allah yana ba shi haƙuri da ko an dake shi kada ya rama. Wasbir ala ma yaquluna, in sun faɗa ka karama kai haƙuri. Sannan in an dake ku kakkurama, in an zage ku kakkurama, ku yi ta wa'azi. A wannan yanayin ne aka samu damar da duk waɗanda aka yi musu azaban nan da muka karanta a baya, a wannan yanayin ne su Bilal, su Zinnira, su Ammar, su Yasir, su Sumayya da sauransu, Khabbabu bin al-Arat, irin su Suhaibur Rumi, hatta kai sai da aka shirya a je har gida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a kashe shi. Allah bai turo Jibrilu ba ya gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, daga nan ya tafi kogon Garu Saur. Aka gama nema har bakin kogon aka zo ana neman sa. Allah ya ce ya shirya tafi Madina. To bayan ya tafi Madina kuma duk da aka ba ƙyale shi ba. Mun faɗi yadda aka ta haɗa kai da waɗanda suke a Madinan wanda ba su musulunta ba, irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul da Yahuda Madina, akan za a ci gaba da yawa Annabi zagon ƙasa da maƙarƙashiya da kutungwila. Duk da hakan fa ba a ƙyale su ba, kuma su ba faɗa suke ba, ba yaƙi suke ba, ba ca suke, wa'azi kawai suke, wanda iya da ya bi. Fa in lam tu'minu li fa'tazilu, in ba ku yadda ba ku ƙyale ni. Amma suka ce wannan barazana ne ga makomar gumakansu. Suka hana shi ‘yancin bayyana addininsa da ‘yancin bayyana ra'ayinsa da ‘yancin aikata addininsa yadda ya fahimta, suka hana shi wannan ‘yanci. Sannan sahabbai aka sa musu takunkumi har tsawon shekara 3, ba za a siya daga gare su ba, ba za a siyan musu ba, ba za a yi ciniki da su ba, za a yi auratayya da su ba, duk mun karanta a baya. Suka zauna a wannan yanayi, suka shiga yunwa, suka shiga tsanani. To sannan muka faɗi kuma yadda aka dawo Madina, yadda Annabi ya rubuta wasiƙar zamantakewa tsakanin ɓangarori daban-daban, masu addinai daban-daban, masu ƙabila daban-daban. Mun karanta wannan dogo wasiƙa ko? In dai kuna bibiyan karatu. A ciki aka faɗi yarjejeniya da yadda za a zauna da Yahudu, da yadda za a zauna da Maguzawa, da yadda za a zauna da Musulmi, da kuma yadda kowa za a bashi haƙƙinsa ba tare da an tauye kowa haƙƙinsa ba. Sannan mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin sahabbai, cewa wanda yake da gida ya sauƙi wanda ba shi da gida, wanda ba shi da sana'a a haɗa shi da mai sana'a ya koya masa, wanda ba shi da gida, ƴan uwantakar ta ƙarfin da ma hammata wani ma in yana da mata biyu sai ce zai saki ɗaya ɗan ɗan uwansa ya auri guda ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samo wa da musulmi kasuwa da inda za su yi noma su yi kiwo, wanda wannan dama mun ce tattalin arziki da sana'a da rashin barace-barace yana cikin manya-manyan manufofi na addinin musulunci. Domin yi bayanin wannan. Sannan ko muka yi bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara ko aka bashi izini akan ya kare kansa. Da kare kan ma in ana dukan ka sai dai kai haka ai ta duka. To sai aka saukar da aya cewa ku kare kanku, uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama in an kawo musu farmaki su kare kansu. Daga nan kuma sai aka fara kowa yana son ya karya kowa. Su suna son su karya tattalin arzikin musulmi, sun hana siye da siyan musu, su ma suna son su karya tattalin arzikin su. To a haka a haka a haka shine abin da ya bayu ga waɗannan yaƙuƙuwa da muke lissafawa, wanda har mun kai kan na shida muka tsaya, wanda za mu ji ragowar har zuwa kan yaƙin Badar, don mu ji yadda abubuwan suka fara daki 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 daki. Ba musulunci ba ya zo ne don ya zubar da jini ko don ya kisan kai ko don ya yi ta'addanci ba. Duk wannan ta'addanci da ake ganin zubar da jini da kashe-kashe da fitintunu duk ba su da alaka da musulunci. Kirkirar su ake yi a jingina su ga musulunci, amma ba halin musulunci ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da jinananku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne. Kada wani ya ci dukiyar wani, kada wani ya ci mutuncin wani, kada wani ya taɓa ran wani. Ya ce kai ka tsorata mutum ma haramun ne, ba wa ka ji masa rauni, a'a, ka yi irin ƙaran nan da za a firgita sai kai dariya ka ce da gangan nake, don wani sai ya fi tsari a wannan kai wata ƙarar kuma ka tsorata shi. La yanbaghi an yurawwi al muslima. Kuma ya ce ka daina yawo ma da abu mai tsini ko mai kaifi kana shiga cikin jama'a don kaka je ka soki wani.
To kun ga wannan duk karantarwa ce mai kyau. To Allah ya ba mu dacewa. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya ba mu dacewa. Tunda ba tambayoyi nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana.
Ina da tambaya.
To,
Ina son bayani akan Uqbata bin Amr.
akan me?
Uqbata bin Amr, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Uqba bin
Uqbatu bin
bin Amr. Shin yayi rayuwa Afirka ne ko kuma yayi wani al'amari ne
Uqbatu bin Amir kenan. To shi wannan an ce shi ya kawo musulunci Afirka a lokacin Muawiya, kuma ta hanyarsa ne musulunci ya bazama. An ce shi wannan Uqbatu bin Amir ya sauka a Mali wajen Timbuktu, sai ya haɗu da ƙabilan Fulata, Fulani, ana kiransu Futa nan. To waɗannan su ne hanyoyin da musulunci wato ya shigo. Wani ‘yan kasuwa ne, wani masu sayar da siyarwa ne, suna tafiya suna sallah, sai a tambaye su ya kuke sallah, su ce mu ma addininmu ne, mutane su karɓa. Shi yaɗa musulunci Afirka ba wai zuwa aka ce mutane ku yi dole ba, kawai sha'awa suka yi suka shiga kawai. Shi sa musuluncin Afirka har yanzu yake da ƙarfi, saboda na jin daɗi ne da yarda, ba na
Akwai kamar yadda aka hana musulunci ya hana a tsorata mutum.
Eh.
Akwai kwanaki wani abu da ya faru a kasuwa, irin wasu da aka riƙa ɗaukar mata suna alaƙa da wasu ƙungiya ta 'yan mata.
Eh.
Akwai wani mutum a.
Musulunci da rigimar duniya ta ƙare. A ce mu kwaikwayi halin manzon Allah da ɗabi'o'insa, a ce su muke ɗabbaka ko a tsakaninmu ma da mun zauna lafiya. Ba hassada, ba keta, ba mugunta, ba sharri, ba kai, ba zubar da ba. Duk abubuwan da annabi ya ce ai nan kowa yayi, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ko wannan hadisin ma ƙwaya ɗaya, kowa ya je ya aiki da shi da an samu zaman lafiya. Ɗayan ku ba shi da imani sai ya so kansa irin abin ɗan uwansa, irin abin da yake so kansa. Yanzu ba ma mutum ya so maka irin abin da yake so kanka ba, ya ma baka ka zauna lafiya ba ya gagara. Ba ma ya so maka ba, ya baka ma haka kawai kawai so maka komai, kai ya ki maka komai, kai ya so maka komai, ya ma baka haka ya gagara. To ina ga kuma a ce ya so maka irin abin da yake so wa kansa. Ma'ana in yana da kuɗi ya so kai kuɗi, in yana da ilimi ya so kai ilimi, in yana da mulki ka so kai mulki, in yana da mukami ya so maka irin wannan abu, in zaman lafiya yake ya so maka kai ma zaman lafiya, in kuɗi yake ya so maka wannan, duk abin da yake so na alheri ya zama kai ma yana maka fata yana so maka irinsa. Wallahi da mun zauna lafiya mun ci gaba. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.